Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiyar zuciya Fulani Umaima ta sauke, ta kai hannu ta rufe shafin littafin ba don ta gaji da karanta wannan hargitsatsen labarin ba mai cike da rikitar da kwanyen mai karatu ba. Mayar da littafin ta yi cikin akwatinta, sannan ta ɗauko turaren da take amfani da shi a duk lokacin da za su yi mu'amala da mai martaba. A cikinta ta soke shi, sannan ta rufe ɗakinta ta fice kai tsaye ta wuce sashen Sarki Abdulaziz. Haka kawai ta ji gabanta na ɗan faɗuwa ba tare da ta san dalili ba. Babban tashin hankalinta bai wuce kada lakanin jikin Takawa ya wargaza mata shiryayyen shirin da ta yi a kan Maimunatu ba. Cikin mugun yanayi ta kafe shi da kwalakwalan idanuwanta masu razanar da duk wanda ya tozali da ita. Hankalin Sarki Abdulaziz ya fara ja da baya, jikinsa na kakkarwa, bai yi tsammani ba ya ji baya son ya bugu da bangon ɗakin. Cikin tsinkewar zuciya yake sauke ajiyar zuwa da wata irin sanda ta taso daga kan gadon tana durfafo gurin da yake tsaye. Ganin tana gab da cin masa ya sa ya fice da sauri daga cikin ɗakin ya ƙarasa gurin dogarawan da suke tsaron sashin. Yanayinsa kaɗai ne ya tabbatar musu da tabbas Takawa yana cikin damuwa. Tun bai ƙarasa gurin ba suke zube a ƙasa cikin girmamawa. Allah ya taimake ka, ya ƙara lafiya da nisan kwana, ɗawisu sarkin ado mai taƙama da ikon Allah. Ya aka yi kuka bar waccan halittar ta shiga har cikin turakata? Mai martaba ya katse su da fuska a turmuƙe babu ɗigon fara'a. Tuba muke ranka shi daɗe, Allah ya huci zuciyar amare, a gafarce mu. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. A daidai lokacin jakadiya ta ƙarasa ita da baiwa Saro, hannunsu ɗauke da kayan lambu da ake kai wa Sarki Abdulaziz kamar wannan lokacin. Dogaran tana ganin sun nufi turakar Takawa, kafin su ƙarasa suka ga wata baƙar kyanwa ta fito daga cikin turakar, idanuwanta jawur kamar gauta, tana bin mutane da wani irin kallo. A zabure jakadiya ta furta, a gafarce ni ubangidana, ka yi mini afuwa, amma ba ni da masaniya game da sakacin dogarawar ƙofa da har suka bar wannan kyanwar nan ta shiga cikin turakarka. Jakadiya ta yi magana cikinta na karkarwa don ta san a duniya babu abin da Takawa ya fi tsoro sama da mage. Wannan ɓoyayyen sirri ne da ba kowa ne ya sani ba. Saboda kada magauta su fahimci lagonsa, ita ma jakadiya abin da ya sa ta sani tun wani lokaci da ta taɓa shiga sashen mai babban ɗaki, mahaifiyar Takawa, wata mage ce ta shiga har suma ya yi a wurin, kuma ko da ta ga haka sai da mai babban ɗaki ta tsawatar mata akan wannan sirrin. A kiyaye gaba, bana buƙatar sake ganin kowa wata halitta ta shiga sashina. Gaba ɗaya suka amsa masa cikin girmamawa. Jakadiya da kanta ta shiga ta jera kayan lambun kamar kullum, sannan suka fice. Bayan ta tambayi Takawa ko akwai wani abu da yake da buƙata, ya ba ta amsa fuska babu walwala. Har bayan wani lokaci Sarki Abdulaziz bai saki jikinsa ba, ganin bai sake jin motsin komai ba ya sa ya ɗan saki jikinsa cike da ƙwarin gwiwa. Fulani Umaima ta ƙarasa cikin turakan mai martaba, ganinsa zaune a gefen gado kusa da baiwa Maimunatu ya sa ta zaro idanuwa cike da fargaba, har sai da ya fahimci ruɗewar da take ciki. Lafiya ki Umaima? Cikin kissa ta daidaita natsuwarta ta ce, dama mamaki ne ganin ka shiru, kadda ka jima kana jira na. Murmushi ya sakar mata haɗe da girgiza kai, ta ƙarasa gurinsa cikin asirtaccen ƙamshinta ya katse hancinsa, ya lumshe ido cike da jin daɗin ƙamshinta. Ki tabbata kin sa shi ya shiga bayan gida kafin ki saka wa Maimunatu turare a gabanta. Kalaman Boka Bamaguje ya dawo mata raɗau a cikin kunnuwanta. Miƙawa ta yi ta furta, sarkina, bari na haɗa mana ruwa mu ɗan watsa ko? Ba ta jira cewarsa ba ta nufi banɗaki ta haɗa komai da kanta, sannan ta zuba turaren da Bamaguje ya bata. Bayan dawowarta ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa, sannan suka wuce banɗaki.
Da kanta ta ɗebi ruwan ta watsa masa cikin sigar tsokana, sai kuma ta farat ta furta, "Na yi mantuwa." Kallon da ya mata ne ya alamta mata yana buƙatar ƙarin bayani. Dangane da ita. "Ina zuwa," kawai ta furta, ta fice da gaggauce. Sai da ta tabbatar da ta rufe ƙofar baya sannan ta koma turakarsa. Cikin sauri ta ɗaga doguwar rigar Maimunatu ta kwara mata turaren a ƙasanta, sannan ta shafa mata a fuskarta. Ita ma ta murtashe jikinta da shi, ta rage kayan jikinta, ta sake komawa cikin banɗakin. Tana shiga ƙamshinta ya daki hancinsa, take ya ji wani irin yanayi ya tsarga masa, buƙatar ya kusance ta ya yunƙura masa. Ganin saƙonnin da yake aika mata ya tabbatar mata da haƙonta zai cimma ruwa, don haka ta fara neman shawarar da za ta yanke wa kanta. A hankali ta yakice shi tana faɗin, "Sarkina, a banɗaki muke, mu ƙarasa turaka." Bai Musa mata ba, ta ƙarasa sheƙa musu ragowar ruwan sannan suka fito hannunta riƙe da shi, idanuwansa a rufe suka ƙarasa. Don haka ko da ta zaunar da shi a gefen gado ta ga ya rarumo baiwa Maimunatu da ke zaune kamar gawa. Fulani Umaima ta koma gefe ta zuba masa ido, zuciyar ta ƙal tana nan tsaye. Takawa ya gama mu'amala da Maimunatu ya koma gefe ɗaya, sai gani ta numfashinsa ya ɗauke. Da sauri ta ƙarasa ta ɗibi najasar da ke jikinsu ta tafi bakin rijiyar da take tun da take shiga turakar Takawa bata taɓa taka gurin ba. Wata irin kuɗa ta fara ji a cikin kunnuwanta, ga wata 'yar juya-juya da take ji sama-sama. A haka ta samu ta zuba najasar a kan rijiyar da take rufe. Tana zuwa murfinta ya buɗe, wata baƙar ƙura ta tunkara, sai da ta ga bayan komai ya washe. Ganin haka ya sa Fulani Umaima ta koma ta janyo hannun baiwa Maimunatu da suka je bakin rijiyar. Fulani Umaima ta furta, "Maza ki shiga rijiyar nan da ƙafar hagu." Ba musu Maimunatu ta ɗaga ƙafarta ta zura cikin rijiyar, ta zauna a kan wani mulmulan baƙin dutse kamar yadda Bamaguje ya gaya ma Maimunatu. Na gama shiga murfin ya taso da kansa ya rufe rif. Ta koma can gefen Sarki Abdulaziz ta kwanta tamkar da ita Takawa ya gama mu'amala. Bayan ɗan wani lokaci mai martaba ya fara motsawa jikinsa, haka Fulani Umaima ta fara sauke ajiyar zuciya tana rarumo shi cikin kissa da kisisina. Wani irin nauyin dum kansa yake yi masa, don haka ya gagara tunano abin da ya faru a baya. Ganin yanayin da suke ciki ya sa ya sakar mata ajiyar zuciya, ya yunƙura suka wuce banɗaki don tsaface jikinsu. Irin rawar jikin da yake yi a kanta ne ya sake tabbatar mata da tabbas alƙalaman tsafin Bamaguje ba su zube a ƙasa banza ba. Ta ci gaba da narke masa tana cin karenta babu babbaka. Daren ranar a sashen Sarki Abdulaziz ta ƙarashe shi har zuwa wayewar gari. Cikin abin da bai fi wuni 2 ba maganar haihuwar Fulani ta yaɗu ciki da wajen masarautar Huddam, musamman da ya kasance an san Takawa ba shi da ɗa namiji sai a wannan lokacin. Manyan mutane da masu kuɗi haka suka dinga zuwa suna ba da gaisuwa haɗe da yi masa barka da samun ƙaruwa. Mafi yawa daga cikinsu har da shatara ta arziki suke kawowa. Duk da Fulani Umaima ta san jariri a naƙashe yake, haka bai hana ta jin ƙyashin baƙin ciki da ƙunci da kyautukan da Fulani Babba take samu ba. A lokacin sai ta tsiri kwanciya da tsirface-tsirface, wani lokacin har da amai take ƙaƙalowa a turakar mai martaba, duk da cikin jikinta babu abin da yake saka ta. Ganin haka ya ɗaga hankalin Takawa har ya aikata sashin magunguna, aka kira masa unguwar zoma da jikar Baushe don su duba ta su ba ta magani. Tashin farko aka sanarwa da sarki cikin da ke jikin Fulani Umaima, farin ciki kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ita kuwa Fulani Umaima ko kaɗan ba ta nuna wa Takawa ta san da cikin jikinta ba. Nan ta shiga gwalangotso da feleke, wani lokacin hatta ƙamshin turakar ɗakin Takawa ba ta so. Cikin wannan yanayi aka ɗebi kwanan mai jego tana ɓangarenta tana jego, ita kuma Fulani Umaima tana rainon cikinta. Gaba ɗaya gidan sarautar ya zagaya da ƙananan maganganu. Jin labarin cikin Fulani Umaima da Fulani Babba ta yi ba ƙaramin faranta ranta ya yi ba, kuma rashin ganinta kwana 2 a ɓangarenta ko kaɗan bai dame ta ba, don ta san yadda laulayin ciki yake ba shi da daɗi. A ɓangare ɗaya kuma na Fulani Babba na cikin matsanancin.
Tashin hankali sakamakon yadda fitsarin da yake zuba daga jikinta ya sake a tazara mata tun tana ɓoyewa har ya zamana sai da baiwa Zainaba ta fahimci halin da take ciki. Gashi abin kullum gaba yake yi, da ta kwanta ko baccin minti 5 ta yi tana farkawa sai ta ji ta a sharkaf, fitsari ya gama cin jikinta, ga kuma jinin biki, duk shimfiɗar ta haɗu ta jagule. Ana gobe suna da asuba bayan ta tashi ta sake ganin gurin ya yi sharkaf da wani irin zanni da ke tashi har ya wuce misali. A wannan lokacin take zuciyarta ta karaya ganin larurar tata a kullum gaba take yi ba baya ba. A daidai lokacin yayarta suka zo daga masarautar Bassa. Ta shiga ɗakin, ganinta a zaune ya sa ta ɗan yamutsa fuska. "Fatima, wai menene yake wari ne?" Da yake mai shirin kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Fulani Babba ta fashe da matsanancin kuka. Da mamaki Halima ta furta, "Fatima, me yake faruwa ne?" Sai da ta ɗan mata iso sannan ta miƙe tana nuna wa yayarta ta ce, "Ki duba ki gani Yaya Halima, wai ni ce yau a malale fitsari kwance. Ni dai na fi zargin tun ranar da na haihu na haɗu da wannan ibtila'in. Duk yanda zan yi taka tsantsan ina rantse idona, duk gajeren baccina sai da na tsinci kaina a cikin wannan fitsarin." Jakadiya ta zazzaro kanta da niyyar sanar da Fulani Babba ruwan wankanta ya yi zafi. Ta yi fakare tana sauraron su. Yaya Halima cike da damuwa ta jinjina kai. "Kin sanar da mai martaba?" Girgiza mata kai kawai ta yi don ba ta son ta buɗe baki ta iya sanar ma da danginta zaman doya da manjan da take tsakaninta da Takawa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta furta, "Ya zama wajibi na sanar da Yakumbo a nema miki magani domin wannan fitsarin naki ba na lafiya ba ne. Ni fa dama zuciyata da hankalina ba su taɓa aminta da wannan kishiyar taki ba." Da sauri Fulani Babba ta katse ta. "Yaya, kada ki zargi Umaima domin ban taɓa zarginta akan wani abu mugun abu zamana da ita ba. Babu wata matsala, ni dai a mini magani, amma Allah ya sani babu sa hannun Umaima a lalurata." Inuwar da Yaya Halima ta hango a wurin labule ya sa ta furta, "Waye a wurin nan?" Jikina na rawa jakadiya ta faɗa ɗakin tana faɗin, "Allah ya taimaki Fulani, takawar uwar marayun gobe da yardar Allah. Dama ruwan wankan na kwashe na zo na sanar da uwar gijiyata." Daga cikin ɗakin Fulani Babba ta furta, "Saƙonki ya isa jakadiya. Godiya nake zinariya fara mai farar aniya, bangon talakawa da marasa gata. Allah ya raya mana Yarima ya gaji karagar da babu kamarta a faɗin nahiyar nan." Yaya Halima ta amsa tana bin jakadiya da kallon tuhuma sai da ta ga jakadiya ta fisa sannan ta furta, "Da alama wannan farar zuciyar taki na iya kai wankin hula ya kai ki dare. Jikina yana bani idon masarautar nan yana kanki Yaya Halima." Shi fa zato zunubi ne. Don haka da sauri ta katse ta, "Dama kin aje zurfin cikin nan naki, ki amayar mini da abin da ke cikin cikinki domin abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa." Idanuwan Fulani Babba ya cicciko da ƙwalla don ita kaɗai ta san zafin zuciyarta da take yi mata, amma sanin Yaya Halima na daga ɗaya daga cikin marasa haƙuri ya sa ta danne damuwarta ta furta, "Babu wani abu da yake damuna Yaya Halima. Idan ma akwai na fawwala wa Allah saboda saniyar da ba ta da jela Ubangiji ne ke kore mata ƙuda." Yaya Halima ta taɓa baki ta fice ba tare da ta tanka mata ba. Fulani Babba ta yi shirin wanka tana kai idanuwanta kan jaririnta. A kullum ta kalle shi zuciyarta na waswasi a kan ingancin lafiyarsa, sai dai babu yadda za ta yi tunda ba faɗa gare ta a gurin Takawa ba, ballantana ta yi masa bayani halin da jaririn yake ciki. Kamar za ta tashi sama haka jakadiya ta yi sashen Fulani Umaima. A lokacin Fulani na shaƙar bacci ko sallah asuba ba ta yi ba duk da gari ya waye garau. Da farko bayin da ke kula da ita sun sanar da jakadiya Fulani na bacci, amma da yake bakinta cike yake fal da tsegumi, a dole haka ta shiga tana rangaɗa sallama. Kamar a mafarki Fulani Umaima ta ji sallamar jakadiya, wanda hakan ne ya alamta mata akwai wani muhimmin abin da yake tafe da ita. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.